Labarin ya aka kika samu HIV?
Barayi ne suka shiga garin da ne aure. Suka je suka kashe min miji, suka kashe wanshi, kuma ga ciki ina da shi tsawon wata 8. Suka kora mu ƙarfe 2 na dare, suka tafi da mu cikin jeji. Suna ta ba mu wahala, suna ta kora mu kamar shanu. Suka rarraba mu guri-guri.
To su barayin da mota suka zo ne koko da menene?
A'a, da mashina ne suka zo.
Mashina guda biyu ko uku?
Gaskiya mashinan sun kai 50 ma ko 100. Don duka suka tara garin. Sun hana kowa.
Kimanin zuwa su kimanin wata nawa kenan ko shekara nawa da abin nan ya faru?
Za a kai kimanin wata 8 yanzu da.
Wane gari ne?
Birnin Gwari.
Kaduna kenan, Kaduna State. Ita wannan wace ce a gare ki?
Wallahi mahaifiyata ce.
To bayan sun kai ku daji, me ya faru?
Bayan sun kai mu daji, bayan dai suna ta bamu wahalhalai, wahalar yau daban ta gobe.
Wahala wace iri?
Amfani suke yi da mu. Su yi amfani da mu ta gaba da ta baya da sauran 'yan uwana mata waɗanda suka ɗauke mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ba su ba mu abinci, ga wahala, kuma su matsa mu dole sai sun yi amfani.
Yanzu idan za su zo su yi wani abu da ku, mutum nawa yake zuwa ya neme ka?
Da yake yawa gare su, ba mu gane fuskar sun. Aka turo wannan yau, gobe ba wannan ne za a turo ba. Shi yasa suka goga mu wannan matsalai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kiyaye. Ita mahaifiyarki me ke damunta?
Allah, hawan jini ne yake damunta ta sanadiyar abubuwan da suka yi ta faruwa da ni.
To Allah ya kiyaye. To yanzu me kike roƙon mutane su taimaka miki da shi? Dan na san gwamnati tana ba ku maganin HIV kyauta. Na san wannan tabbas gwamnati tana bayarwa. Me kike buƙata?
Yanzu ni dai babban abin da 'yan uwana musulmi nake son su taimaka min da shi, yanzu haka duburata ban iya zama, ban iya bacci da daddare, ciwo take min, tana ruwa saboda sanadiyar abin da ya faru da ni. A taimaka min don Allah, a yi mana aiki don Allah.